Abin da mutane suke kwatantawa a yanzu, wai an kori Faranshi, yanzu an kare da Faranshi, a cikin gida za mu komo mu ga menene ya kamata mu yi. Yaudara ce wannan, kamar ana so a juya hankalin 'yan ƙasa. Faranshi ba Faranshi ma kora, sojojin Faranshi ma kora. Kuma sojojin Faranshi da muka kora, daga cikin kashi uku, kashi ɗaya, kashi biyu da rabi suna nan ba su ta yi ba. A yanzu aka sauran fiye da kwana 40 a cikin alkawarin da suka ɗauka na tahiyar. A cikin wannan kwana 40 ɗin da ya rage suna iya yin komi. Ba ga su can a Kidal ba, da wannan MINUSMA ɗin da wannan sojojin na ƙasashen waje da sauransu da suka ba da wa'adi za su tahi. Ai 31 ga wannan watan wanda ya mutu ne aka yi wa'adin ko? Ai so suka yi a ƙara musu kwanuka. Mali ta ce musu in kuka ƙara minti 5 daga wannan wa'adin, duk wanda muka gani a cikin Kidal kawai ɗan ta'adda ne. Tunda ai shugaban ƙasa ya ce duk in Kidal duk su baro Kidal da wa'adin ya kusa. Suka ce musu in aka wuce 31 a minuit 00, in aka ɗora minti 1 kuna cikin wannan yankin, duk wanda muka gani ɗan ta'adda ne. Me yasa suka so a ƙara lokaci? Sun jiragen ruwa kusan guda biyu suka dankaro da makamai suke so su shigo da su, walau ta da wajen Cote d'Ivoire nan, a soko su a sayo su dan su kama ma Kidal din, saboda sun san amsar Kidal masifa ce, amsar Kidal tonan asirin su ne. Ka gani? Yanzu da wanda suke cewa mun rabu da Faranshi, a komo yanzu kuma a fara zancen ko règlement de compte ko kuma a ramo gayyar sauransu. Faranshi sojojinta ne muka ce su tai, kuma har yanzu da saura. Ɗaya kenan. Na biyu, kar su mance da wani harshe muke karatunmu na lakwal boko, da wani harshe ne muke. Wa yake mu kuɗi? Kuɗi wa yake mu? Yau biza in zaka tafi ƙasashen Europe baka samun biza, saboda mu an rihe ofishin jakadanci na Faranshi. Ai akwai masu zuwa likita Ingila da sauransu da kuma masu zuwa karatu. To yanzu zaka tafi ƙasashen da suke hulɗa da wanda suke cikin ƙungiyar Turai Europe, ina zaka je amma biza? Na ɗaya kenan. Na biyu, karatu da muke na boko, da wani yare ne muke shi? Da yaren Faranshi ne muke. Rabin magungunan mu na likita wanda muke amfani da su, daga ina suke zawa? Daga ƙasashen Turai ɗin suke zawa. Kalan mutane su so su nuna cewar a'a, su yanzu lokaci ne yayi na a musu abin da suke so, ko kuma a dole sun yi abin da suke so, ko kuma a'a, su hudo da cewa mun kori Faranshi. A'a, mun kori sojojin Faranshi, su ma sun fara tahiya, ba su tahi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, magana koran Faranshi har yanzu da saura, kuma ba wannan sojojin ba ne fa za su kare koran Faranshi, su ma fara ne suka yi. Akwai aiki a baya, kuɗaɗenmu su suke mu. Nan ma ba ƙaramin shari ba ne nan wurin, nan ma sai an yi wani aiki sabo. Na uku, abin da za mu nuna cewar lalle lalle babban farin ciki da za mu yi, wani tsari za mu hudo da mu da Mali da Burkina. In ma hulɗar kasuwa ce, in ma kuɗin ne, in ma menene, mu buga ya zamanto da mu da su mu yi aiki da yawan mu a nan, mu buga kuɗin mu, shine muke iya yin wani ƙarhi wanda yake zai kawo mu sauƙi. In ka ɗauki Rwanda, Rwanda lokacin da ta fito daga yaƙin basasa, akan sun raba gari da Faranshi, yau babu harshen Faranshi a Rwanda. Amma shekara nawa aka ɗauka? Amma yanzu sai ake kwatawa wai an ƙare da Faranshi. An ƙare da Faranshi daga ina? Sojojin Faranshi ne aka kora, ba mu kori Faranshi ba. Saboda akwai abubuwan ta da dama wanda yau in ta tsaida su, to sai zai min matsala. Ɗauki misali wannan wutai. Ai da haɗa bakin Faranshi da shi tsohon shugaban ƙasar da aka ma juyin mulki, su suka haɗa baki aka cire mu wuta. Yau muna da wutan mu? Ban mu da wuta. Uranium in Faranshi take kwasa tana yin santarar na wuta tana saida mu, ban mu da wutai. Muna da wannan? A cikin tahiyar da muke, likita ɗaya mutum nawa ne akan likita guda? Mutum nawa ne akan likita guda? Duka wannan tsari ne wanda yake ya kamata mutane su zamna a fara nazarin shi, ba zancen a'a an naɗa wani ɗan garin su wani ne, ko kuma an dan me aka ma wani kaza, ko kuma mai raba an yo, an koma wani zance na mutum, an mance ƙasa a nan wurin. Wannan zancen mu ba za mu yarda ya tasiri ba. Ƙoƙari gare ka, menene baka yarda da shi ba? Ƙasar ka ta koma baya, ko kuma a wannan rigingimu da muka ɗauko da ƙasashen duniya, in muka ce za mu gama shi da rikici namu na cikin gida na tsakaninmu, abin ba zai mu kyau ba, Zakari.
Yanzu mu